Tana son ka, na farko za ta yi saurin yafe maka wayansu laifin da ka yi. Za ta zama mai yafiya. Abu za ka ga kamar ka yi mata laifi babba, amma za ta yafe maka, za ta yi saurin yafe maka shi. Alaman soyayya ne, soyayya ne yake sa mace ta yi saurin yafiya. Za ta zama mai haƙuri. Na biyu, idan mace tana son ka, za ka ga ta zama mai haƙuri, tana haƙuri da kai. You understand? Za ta zama mai haƙuri, mai ƙasƙantar da kanta, tana magana cikin taushi, cikin laushi, cikin ladabi. Saboda me? Soyayya da take maka. Wato bari in gaya maka wani abu, idan mace tana son ka, za ka sami komai da sauƙi. Za ka samu komai cikin sauƙi. You understand? Komai za ka ga tana maka ci cikin sauƙi, cikin sauƙa da kai. Na uku, ba za ta ringa tambayan ka kuɗi ba. Na sha gaya muku cewa idan mace tana tambayan ka kuɗi, alamar rashin tausayi ne, alamar rashin girmamawa ne, alamar rashin mutunci ne. Because idan mace tana son ka, so yana tafiya da tausayi da kunya. Ba ta iya tambayan ka ba saboda tana kunyan ka, tana tausayin ka. In kaga tana tambayan ka kuɗi, to ba ta kunyan ka, ba ta tausayin ka, ba ta kuma tsoron rabuwa da kai. Shi yasa take tambayan ka rampant. Kuma duk mace da kake kashewa kuɗi, na uku, za ta damu da kai. Za ta ringa kiran ka a waya. Haka kawai za ta kira ka saboda ta ji muryanka. Haka kawai za ta ce ta kira ne kawai ta ji kana lafiya, saboda za ta ringa damu, za ta yi investing. Za ta kira ka, za ta tura maka saƙo. Ita za ta fara tura maka saƙo da safe, da yamma za ta kira ka a waya, za ta kira ka all the time, za ta ringa kiran ka a waya. Saboda me? Tana investing, tana son ka. Za ta yi maka kyauta. Idan mace tana son ka, za ta yi maka kyauta. Alama kamar yadda kai namiji kake ji cewa ka ga mace ka yi mata kyauta, to haka ma mace da in tana son ka, za ka ga tana yi maka kyauta. You understand? Za ta ringa maka kyauta. Za ta damu da kai. You understand? Za ta damu da 'yan uwanka. You understand? Za ta ringa gaya maka sirri baka tambaye ta ba. In mace tana son ka, sirrinta wanda yake na kusa da ita, ko da ɗan uwanta ne, in baya son ka, za ta gaya maka wani baya son ka. In dai mace tana son ka, za ta ringa gaya maka sirrin duk abin da ya shafe ta. Duk wanda suke maka maƙarƙashiya, duk wanda suke maka mugunta, duk wanda suke maka abu zagin ka a gabanta, za ta gaya maka, za su ce wane da wane. Alaman cewa wannan ta yarda da kai, ta aminta da kai, tana son ka. Shi yasa za ka ga mace tana gaya maka sirrinta. Yes, ba wanda ya isa ya zage ka, ba wanda ya isa ya zage ka a gabanta. Duk wanda ya zage ka a gabanta, ranta zai ɓaci. Saboda me? Abin da take so, ba ta so a zage shi. Ba ta taɓa yadda ana kushe shi ba. Da zarar mutum ya fara kushe ka kuma yana zage ka, za ka ga ta rabu da shi ko kuma ta bar gun, saboda tana son ka, tana ƙaunar ka. You understand? Ko da ɗan uwanta ne, ba za ta yarda ya zage ka ba. Za ta ga ranta ya ɓaci yanzu yanzu za ga. You understand? Za ta ringa kishin ka. Yes, duk mace da take son ka, take ƙaunar ka, za ta yi kishin ka. Kishi alamar so ne. Idan mace tana son ka, za ta yi kishin ka. Ina da littafin dokokin soyayya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yadda za ka samu kwarjini, sirrin mallakar mace, soyayyan tazara, soyayyar aure. Duk wanda yake so ya min magana a WhatsApp, ya ɗauki namba na, insha Allah zan gaya miki kuɗin littafin.